Matuƙa baburan a daidaita sahu a nan Kano sun goyi bayan tafiya yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ke shirin farawa daga gobe. Sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ja kunnen ƙungiyar ƙwadago kan tashin tarzoma a yayin zanga-zangar da za ta gudanar. Gwamnatin jihar Kano ta sauke shugabannin wasu asibitoci guda uku tare da dakatar da wasu likitoci da ma'aikatan jiya. Daga ƙetare, sojojin ƙasar Myanmar da ke mulki sun sassauta wa tsohuwar shugaban ƙasar Suu Kyi tuhumar da ake mata. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 14 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 1 ga watan Agustan shekarar 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Jama'a na ci gaba da tofa albarkacin baki kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar wa 'yan ƙasa a jiya. Wasu mazauna birnin Kano sun ce ba su da ƙwarin gwiwar cewar shugaban ƙasar zai cika alƙawuran da ya ɗauka. A hirarsu da wakiliyarmu sun bayyana cewar rashin cika alkawari abu ne da ya zama al'ada a tsakanin shugabannin ƙasar nan da suka gabata.
Ya dai faɗa ne. Bukatun Najeriya. Wannan kuɗin da zai raba wa mutane, har dabino an kawo don a raba jama'a musulmi, sai dai muka riƙa ganin dabino a kasuwa.
Ban amince da shi ba, saboda da can an yi irin wannan ya rushe, saboda ana shawo kada bari ƙungiyar kwadago ta shiga yajin aiki, shi yasa aka kawo wannan gyaran kawai. Babu wani alkawari da iya cika a wannan. Ƙungiyar kwadago in dai suka ce gobe za su yi, ni ma zan ajiye mota na a huta. Ni babba ne, ba zan fi zanga zanga ba, amma zan zauna a gwaran su baya, ina gida ina Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa su yi nasara akan abin da suke yi.
Kazalika sun bayyana cewar duk irin tallafin da shugaban ƙasar zai samar ba zai je ga talakan ƙasar nan ba, kasancewar wasu manyan jami'an gwamnati su ne ke yi wa tsarin zagon kasa tare da azurta kansu da masoyansu, kamar yadda aka gani a zamanin annobar corona. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar matuƙa baburan a daidaita sahu a nan jihar Kano suka bayyana goyon bayan su ga yajin aikin duk ƙasa da ƙungiyar kwadago za ta fara a gobe Laraba. Shugaban ƙungiyar Mubarak Rabi'u shine ya bayyana hakan a wani saƙon murya da ya aiko da Arewa Rediyo a yau. Rabi'u ya tabbatar da cewa mambobin ƙungiyar za su janye aikinsu baki ɗaya a gobe. A cewar sa, cire tallafin man fetur ya yi mummunan tasiri ga sana'arsu. Yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 a fara yajin aiki da kuma zanga-zanga ta faɗin ƙasa da ƙungiyar kwadago ta shirya, gamayyar wasu ƙungiyoyin fararen hula guda 16 na arewacin ƙasar nan sun bayyana janye jikinsu daga cikin masu shiga zanga-zangar. A cewarsu, sun janye daga shiga yajin aikin ne kasancewar zai gurgunta tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙara jefa talakawa cikin kuncin rayuwa. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban su Comrade Ibrahim Suleiman Dogo da kuma sakataren su Comrade Friday Luka Dalong, ƙungiyoyin sun ce tafiya yajin aikin ba mafita ba ce ga yanayin tsadar rayuwar da ake ciki wanda aka samu kai sakamakon janye tallafin mai. Har ila yau, kwamitin tsara yadda za a rarraba tallafin rage raɗaɗi na fadar shugaban ƙasa, wanda ya haɗa da shugabannin ƙungiyoyin kwadago da wakilan gwamnatin tarayya, za su ci gaba da zama a yau bayan da aka dakatar da zaman na jiya domin sauraron jawabin shugaban ƙasa ga al'ummar ƙasa. Amma kuma ba a hangi shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa Joe Ajaero ba a taron da aka fara tun da misalin ƙarfe 3:10 na ranar yau. Wakilan ƙungiyar kwadago ƙarƙashin jagorancin janar sakataren ƙungiyar kwadago ta NLC Comrade Emma Ubaja, yayin da ƙungiyar kwadago ta TUC ta samu wakilcin shugaban ƙungiyar na ƙasa Festus Osifo, yayin da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Femi Bajabiya Mila, babban sakataren ma'aikatar kwadago Kachollom Daju na daga cikin wakilan gwamnatin tarayya.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda ɓarayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar da wani manomi Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun ɓarayi, ke cewa.
Ana sa ran taron zai duba akan rahotannin da suka fito daga ƙananan kwamitoci na sufuri, CNG da dai sauransu.
Noman gari da muke cikin harkokin yau an waye gari yau babu noma.
Haka kuma ana sa ran ganin yiwuwar ko kuma janye yajin aiki, yiwuwar yi ko kuma janye yajin aikin da ƙungiyoyin kwadago suke shirin farawa a gobe Laraba.
Zamana na muke amma ga muke ba kasuwanci. Abin da za ka ci da bakinka wallahi tallahi ɗan uwa bari in faɗa maka. In ana sa agaji a saboda Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mutane agajin abin da mutane za su ci da bakin su.
A daidai lokacin da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ke shirin tsunduma yajin aikin duk ƙasa, mai rikon mukamin babban sufetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayyana cewar rundunar ba za ta lamunci tashin hankali ba a yayin zanga-zangar da ƙungiyar kwadagon za ta gudanar a ranar Laraba.
Don Allah don Allah. Wallahi wallahi lokacin da nake shekara ta ba shiga ba fita, ba ka fita daga yamma, ba ka fita daga yamma, arewaci, kudanci, ba inda za ka fita ka je ka kasuwanci kilomita guda ba ka samu.
Dan za a iya tunawa, a Larabar da ta gabata ne ƙungiyar kwadago ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 7 Na gwamnatin domin ta janye dukkanin wasu matakai da ta ɗauka waɗanda suka sanya al'ummar ƙasar nan cikin halin ha'ula'i. A wata sanarwa a yau, kakakin rundunar na ƙasa Muyiwa Adejobi ya ce Egbetokun ya umarci kwamishinonin 'yan sanda na jihohi da su tattauna da ƙungiyoyin ƙwadago a jihohinsu domin samar da fahimta da matsaya guda akan gudanar da zanga-zangar. Idan muka koma jihar Borno kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce yin amfani da motoci masu baƙin gilashi an haramta shi a faɗin jihar. A wata sanarwa a yau wanda aka sanya wa hannu a jiya Litinin, wanda kuma aka gani, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kamaluddin Sani ya ce yin amfani da rufaffiyar lambar mota an hana a jihar. Sani ya ce rundunar ta lura da cewa masu motoci da yawa suna amfani da baƙin gilashi da kuma rufaffiyar lambar mota ta ci barkatai. Kakakin ya kuma gargaɗi mazauna jihar da su guji aikata irin wannan laifukan, inda ya ƙara da cewa waɗannan harkokin ba za a lamunce su ba.
Wanda ta kasa cikawa. Masana lamuran
Dakarun sojin ƙasar nan sun samu nasarar tafke mayaƙan IPOB guda biyar a yayin wani sumame da suka kai cikin wasu dazuka da ke jihohin Anambra da kuma Imo. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar Onyema Nwachukwu ya fitar ya ce an ƙaddamar da sumaman ne bayan samun bayanan sirri akan mayaƙan da ba da umarnin zama gida a birnin Onitsha. Ya kuma bayyana cewar a yanzu haka sumaman da bataliyar runduna ta 82 ke yi na ci gaba da yaƙi da dokar zaman gida da ƙungiyar ta IPOB ke sakawa a duk ranar Litinin, tare da ci gaba da kakkaɓe maɓoyarsu. Ya kuma kira ga al'ummar jihar da su watsi da dokar zaman gidan na tsawon makonni 2 da ƙungiyar ta saka a jihohinsu, tare da komawa kan kasuwancinsu na yau da kullum. Daga ɓangaren shari'a kuma, mai shari'a Nicholas Oweibo na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ya amince da buƙatar dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele na ba shi damar miƙa hukuncin ba da shi beli da kotu ta yanke ga shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Yusuf Bichi. Mai shari'a Oweibo ya ba da wannan umarnin ne a yau biyu bayan buƙatar da lauyan Emefiele Okuna ya Sonugu ya gabatar a gaban kotu. A ranar 25 ga watan da ya gabata ne aka bayar da belin dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele akan kuɗi naira miliyan 20, sannan kuma ta bada umarnin ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali na Ikoyi kafin ya cika sharaɗin bada beli. Sai dai kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta sake damƙe Godwin Emefiele tun daga harabar kotun da aka yi zaman. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta jingine hukunci akan karar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar, inda yake kalubalantar nasarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu. Kotun ƙarƙashin jagorancin masu shari'a guda biyar wanda mai shari'a Haruna Tsammani ke shugabanta ta jingine hukuncin zuwa wani lokaci da za a sanar da waɗanda abin ya shafa nan gaba. Atiku, wanda ya riƙe matakin mataimakin shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa 2007, ya halarci zaman kotun a yau. Masu ƙarar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour da 'yan takararsu na buƙatar a soke ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar. Daga majalisa kuma, zauren majalisar dattawa ya kaure da hayaniya a wannan rana lokacin da ake tantance tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i a matsayin ɗaya daga cikin mutanen da za a naɗa kan matsayin minista, yayin da Sanata Sunday Karimi ya ce yana da ƙorafi a kansa. A jawabinsa, sanatan ya jawo hankalin 'yan uwansa 'yan majalisar dattawa kan ƙorafin da ya ce yana da shi akan tsohon gwamnan na Kaduna, wanda ya ce ya shafi maganar tsaro da kuma haɗin kai. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi bayanan sanatan, sai dai lokacin da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya koma kan kujerarsa ta shugabanta, ya yi gargaɗin cewa majalisar ba za ta amince da batutuwan da suka shafi tattauna batun tsaro ba. A dai majalisar ta dattawa, Sanata Abdulaziz Yari mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i tambayoyi guda uku da suka shafi ɓangaren lantarki. Sai dai kuma Sanata Danjuma Goje da Sani Musa sun ce kamata ya kyala tsohon gwamnan na Kaduna ya durkusa a majalisar ya fice abinsa, kasancewar haka aka yi wa tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike da tsohon gwamnan Kaduna Jigawa Abubakar Badaru, waɗanda aka buƙace su su rankwafa wa majalisar sannan su tafiyar su.
Buɗe wuta. Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi. Ya shiga shagon mutum biyu, suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya.
To sai dai duk da jayayyar da aka samu tsakanin sanatocin, tsohon gwamnan na Kaduna ya zaɓi ba da amsoshin tambayoyin da aka yi masa.
Cinikin da aka yi na wannan ranar da kwalar da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Sun buɗe wuta. Akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
A wani labarin kuma, gwamna Biodun Oyebanji na jihar Ekiti ya bayyana jerin sunayen sabbin kwamishinoni 21 da masu ba da shawara na musamman guda 14 da za su yi aiki tare da shi.
Sai akwai yaro guda ɗaya shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma akwai wanda aka iya sassame sun kai mutum biyar. Ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC Azare.
Ya ce yunkurin nasa wani ɓangare ne na faɗaɗawa da kuma sake fasalin majalisar zartarwar jihar domin samun damar aiwatar da manufofin da gwamnati ta sanya gaba.
Bayanin yadda ya ga 'yan bindigar suka yi dirar mikiya a cikin kasuwar
Matakin ya biyo bayan nasarar tantance mutanen a matsayin kwamishinoni da aka miƙa majalisar dokokin jihar a watan da ya gabata, da kuma amincewar majalisar na sahalewa gwamnan ƙarin masu ba da shawara na musamman har guda 10. A cewar wata sanarwa da mai ba gwamnan shawara na musamman kan harkokin yada labarai Yinka Oye Bode ya fitar a yau, ya ce za a rantsar da kwamishinonin tare da masu baiwa gwamnan shawara a ranar Talatar makon gobe, 8 ga watan Agustan da muke ciki, a harabar gidan gwamnatin da ke birnin Ado Ekiti. Daga nan jihar Kano kuwa, hukumar kula da asibitoci ta jihar ta amince da sauke shugabannin asibitocin Imam Wali da asibitin Abubakar Imam da ke kula da masu larurar mafitsara da kuma asibitin kula da masu juna biyu na Nuhu Bamalli, tare da maye gurbinsu da wasu ba tare da bata wani lokaci ba. Haka zalika, babban sakataren hukumar Dr. Mansur Nagoda ya kuma amince da dakatar da daukacin likitoci da ma'aikatan jinya na asibitocin da suka yi aiki a yammacin da kuma na dare a ranar Lahadin da ta gabata, 30 ga watan Yulin jiya, sakamakon ƙyale ɗalibai a matsayin waɗanda suke kula da marasa lafiya. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar Samira Suleiman ta fitar, wanda aka rarraba manema labarai a yau. Bugu da ƙari, babban sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ya yi gargaɗin cewar hukumar ba za ta amince da yin sakaci a wajen aiki ko zuwa a makara ba, ko ma barin wajen aiki da duk wani likita da aka ɗauka aiki. Ya kuma ce duk wanda aka samu da irin wannan laifin zai fuskanci hukunci daidai da tanadin dokar aikin gwamnati. Ƙungiyar nan mai sanya ido a kan ayyukan majalisa CISLAC ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta rabuta lafta haraji a ɓangaren shigo da tabar sigari da sauran abubuwan da ke da illa ga lafiyar ɗan adam. Shugaban ƙungiyar Arwal Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Rafsanjani, shine wannan kiran a yau yayin wani zaman tattaunawa da manema labarai a nan Kano. Ya ce daidaita ɓangaren zai taimaka wajen gyara fannin lafiya da kuma inganta tattalin arzikin ƙasa. Ya ce hukumar lafiya ta duniya ta ce shan taba sigari na hallaka mutane miliyan 6 a kowace shekara, yayin da adadin zai iya karuwa zuwa miliyan 8 nan da shekarar 2030 matuƙar ƙasashen duniya ba su ɗauki matakan da suka dace ba. Kazalika, ƙungiyar ta CISLAC ta yi kira ga shugaban ƙasa da ya cika alkawarin da ya ɗauka na ƙara yawan kuɗin da ake warewa fannin lafiya da kuma lafta haraji mai ƙarfi akan tabar sigari da kuma barasa. A ƙoƙarinta na magance matsalar rugujewar gine-gine da sauran bala'o'i, gwamnatin jihar Kano tana yin duba akan dokokin gine-gine na jihar nan wanda aka yi shekaru 30 da suka gabata. Da yake magana a wani taron wayar da kai na masu ruwa da tsaki na wuni guda a yau, manajan daraktan hukumar tsara birane ta jihar nan Ibrahim Yakubu ya ce wannan yunkurin ya zama wajibi ne sakamakon yadda ake yin gini ba bisa ka'ida ba. Yakubu ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su yi biyayya da dokar da zaran gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu akan wacce za a gyara, inda ya ce jihar nan ta koyi darasi akan matsalar rugujewar gine-gine akai-akai da ake samu a jihar Lagos da wasu sauran birane.
Duk abin da ka san aka yi shi shekara 30 da huɗu baya, ka san yanzu an samu canji da dama. Ba zai ka ce shi kake aiki da shi a gari kamar Kano ba. Jiha ce wacce ta fi wasu ƙasashen ma Afirka girma da yawa. Tsare-tsare ne da suka shafi yadda gini yake, wanne iri za ka yi, a wanne area yake, da kuma ƙa'idojin abin da ba a sa a da ba yanzu aka sa shi, domin ya zama an kauce wa haɗarurruka na gini da suke rushewa da muke ta gaggani a Lagos da Port. Idan an yi wannan gyaran, mai girma gwamna shi zai sa ya sa hannu.
A nasa ɓangaren, kwamishinan ƙasa da tsare-tsare Adamu Kibiya ya sha alwashin kawo ƙarshen sayar da filaye ba bisa ƙa'ida ba.
Rashin bin ka'idar
A Kano in ka kalli waɗannan wurare ake ginawa, wanda ya kamata a ce su ne abin nunawa, amma kuma abin takaici sai ka zo ka ga ana abubuwan da ba daidai ba, ana gine-gine wanda ba su dace ba, babu cikakken layi, babu duk wasu abubuwa. Insha Allah waɗannan abubuwa za a duba kuma za a bi su, za a yi su akan ka'ida.
Daga jihar Kano sai kuma jihar Lagos, inda hukumar bada agajin gaggawa ta jihar ta tabbatar da hatsarin da wani jirgi mai saukar ungulu ya yi a yau. A wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar Olufemi Oke Osanyintolu ya fitar, ya ce jirgin yana ɗauke da mutane huɗu, ciki har da matukinsa, wanda ya fito da ƙarfe 4 na yammacin yau a gaban wani banki da ke Oba Akran a Ikejan da ke jihar. Ya kuma kara da cewar an garzaya da daukacin fasinjojin da ke cikin jirgin zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi ya buƙaci babbar kotun birnin London da ta toshe duk wata kafar zarge-zarge da ake masa na karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba a shari'ar da ƙasar take kai wa wani kamfanin ba da bashi na Credit Suisse da ake zargi an yi badakalar dala biliyan 2. Idan ba a manta ba, shari'ar ta haifar da binciken aikata laifuka akan shugaban ƙasar a London da suka shafi kamfanin na Credit Suisse. Ƙasar Mozambique na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, inda take neman a soke mata wasu basussuka da ake binta wanda ta yi zargin an yi kumbiya-kumbiya wajen karɓar su. A sauran sassan duniya, a yau ne gwamnatin soji da ke mulkin ƙasar Myanmar ta yi afuwa na laifuka biyar daga cikin 19 da ake zargin tsohuwar shugaban ƙasar Aung San Suu Kyi da aikatawa, amma za ta ci gaba da kasancewa a ɗaurin talala, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka bayyana. Wannan afuwar na nufin an cire shekara 6 daga cikin guda 33 da take fuskanta, kamar yadda mai magana da yawun gwamnatin sojin Zaw Min Tun ya bayyana manema labarai, inda ya ce wannan wani ɓangare ne na yin afuwa ga sama da fursunoni sama da 7,000 a faɗin ƙasar. Ƙasar Myanmar ta fuskanci ƙazamin fada tun a shekarar 2021, a lokacin da sojoji suka hambarar da gwamnatin Suu Kyi tare da kama duk wani da ke adawa da gwamnatin sojin, wanda ya sanya aka kama mutane dubunnai. Haka zalika, mai magana da yawun gwamnatin ya ce gwamnatin ta rage wa'adin tsohon shugaban ƙasar Win Myint da shekara 4, wanda shi ma aka kama shi lokaci ɗaya da Suu Kyi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar da ke kula da sufurin jirage ta ƙasa NSC ta ce ta kai za ta yi haɗin gwiwa da hukumar da ke kare haƙƙoƙin masu siyayyar kaya ta ƙasa domin samar da tsarin kare haƙƙin mai siye a ɓangaren sufurin jiragen sama. Sakataren hukumar ta NSC Emmanuel Jime ne ya bayyana hakan a yau a fafan jihar Lagos a yayin wani taron wayar da kan al'umma na masu ruwa da tsaki akan harkokin masu siye a ɓangaren sufurin jiragen ruwa. Jime, wanda ya samu wakilcin daraktar kula da harkokin jama'a ta hukumar, uwar gida Adaku Okam, ta ce wannan tsarin zai yi duba ne akan irin kalubalen da masu ruwa da tsaki suke fuskanta tare kuma da hanyoyin magance su. Ya kara da cewa haɗin gwiwar an fara shi ne tun a shekarar 2020 bayan sanya hannu akan wata yarjejeniya tsakanin su.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tawagar Super Falcons ta nan gida Najeriya za ta kara da Ingila a zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya ta mata ta shekarar 2023. Idan ba a manta ba, a jiya Najeriya ta zama ta biyu a rukunin ba da maki 5 bayan ta tashi babu ci a karawar da suka yi da Ireland. Ingila ne wadda ke riƙe da kofin nahiyar Turai ta kammala gasar rukunin da maki 9, yayin da Denmark ta samu maki 6 a matsayi na biyu. Haka zalika, ƙasar Denmark za ta kara da Australia mai masaukin baki a wasa na gaba.
Makamancin rana irin ta yau.
A Rana irin ta yau, 1 ga watan Agustan shekarar 2009 ne wasu 'yan fashi suka yi awon gaba da wata motar bas a hanyar Shagamu zuwa Benin a jihar Ogun, inda suka tilasta fasinjojin kwantawa kan hanya. Mutane 20 ne suka mutu yayin da wata babbar mota ta kutsa cikin su. Har ila yau, a irin wannan rana a shekarar 2007, wani jirgin ƙasa na fasinja ya kauce hanya a tsakiyar Congo tare da awon gaba da wasu motoci takwas da ke daga kan titi, inda suka kashe mutane kusan 100, wasu fasinjoji da dama suka makale a cikin tarkacen jirgin. Haka zalika, irin rana ta yau a shekarar 1914, Jamus ta aika da sanarwar yaƙi zuwa ga ministan harkokin wajen Rasha yayin da sojojin Jamus suka fara shirin yaƙi. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga mahimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa matuƙa.